Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ana zargin digirin girmamawa da aka bawa Rarara na boge ne. Neman mafita, ɗan gwagwarmaya ya shiga maula. A jiya labarai suka karaɗe shafukan sada zumunta cewa wata makaranta mai suna European American University ta yi bikin karrama wasu mutane da ba su digirin girmamawa, ciki har da mawaƙi Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Rarara.
Tafiya da gwani mai daɗi.
Tafiya da gwani mai daɗi.
To a faɗa a cika ba kaudi.
A faɗa a cika ba
A nemi gyaɗa ka bula yin garɗi.
Nemi gyaɗa ka bula yin garɗi.
Allah ya biya, Allah ya biya.
Allah ya biya, Allah ya biya.
Sai ja gaba dai lamba na ɗaya.
Sai ja gaba dai lamba na ɗaya.
Ko gobe ka zo ka ne matsaya.
Ko gobe ka zo ka ne matsaya.
Da oyo oyo malam Asiwaju.
Oyoyo malam Asiwaju.
An da to karo sautin Asiwaju.
Oyoyo Bola Asiwaju.
Ga mai guzurin aiki.
Asiwaju.
Mai kwana aiki.
Asiwaju.
Kira shi da jan zaki.
Asiwaju.
Ya bar su da mamaki.
Asiwaju.
Hasada ta zamo taki.
Asiwaju.
Ta kira sirrin daki.
Asiwaju.
Ga masu cikin bila. Tinubu da shan Allah. Mu Tinubu juwar kalla. Babu masu kasa jimla.
Asiwaju.
Gwada musu sakula.
Asiwaju.
Ga mai babban lamba. Gwada musu kasaba.
Asiwaju.
Lamba ta ɗayan lamba.
Asiwaju.
Kake hana kankan ba.
Asiwaju.
Barka da zuwa, barkanka da sauka, oyo oyo malam Asiwaju.
Certificate to you. This certificate is a temporary one. In the next 3 months, you get the original one from the university. That is why you're going to return this temporary one. Then we'll collect that one and give you the original one. Congratulations.
Kai, ni dai abu ya daɗi, sadauki hanka gidan sarki. Kuma ya taho kallo, kallo da uwar daɗi. Yara gaba ɗaya Hamza, gwadawa duk a dubun mulki.
Wannan lamari ya yi wa masoyansa daɗi, wasu kuma sun cika da takaici, musamman 'yan bokon da suke ganin sun ɓata rayuwarsu wajen neman kwalin digirin da har yanzu babu wata uwa da ya tsinana musu. Sai ga mawaƙin da bai da karatun boko rana tsaka an ɗauko shi an bashi digirin girmamawa daga babban makaranta irin wannan. A wata majiyar ma ana yaɗa hotunan wani matashi da ke ƙona wasu takardu da cewa takardar digirinsa ne yake ƙonawa saboda takaicin aikin baban giwa da ya yi na yin bokon bata tsinana masa komai ba, sai karama waɗanda ba su yi karatun ba ake. A ɓangaren Rarara an tattauna da shi inda ya cika da murna da zumuɗi na wannan karramawa da aka yi masa. Inda ma ya bayyana daga yanzu sunansa dakta, ko da asibiti aka je aka ce dakta, shi zai amsa, sai dai in an ce mai allura a bambanci. Ko da aka masa tambaya akan rashin yin karatun boko, Rarara ya bayyana shi da ya karatun addini ai shi ya kamata a karrama, don karatun Alkur'ani mai girma yayi saukarsa biyu. Kana Rarara ya tabbatar da cewa ba wanda ya bawa ko sisin kwabo yayin bashi wannan digiri.
Duka suna ne ma an aje su. Dakta kawai, ni dakta kawai nake ansa. Ka gane? Dan ko asibiti na je ni ne dakta. Sai dai an ce mai allura ko wani mai abu, amma dai ni ne dakta dai. Dakta dai in an ce dakta to ni zan ansa.
Kamar naira nawa ka bayar aka baka wannan digirin girmamawa na dakta?
To wallahi tallahi Zaradini, ko kwandala ɗaya, wallahi kwandala ɗaya ban bayar ba.
Menene zaka ce ga waɗanda suke ganin cewa mutane irin ka waɗanda misali ba su karatu mai zurfi ba na PhD ɗin nan kuma sun samu wannan misali an san yadda digirin girmama wannan?
Me ya bakin gurgurdu na yi karatun Alkur'ani sauka ta biyu, bakin gurgurdu na a gaban mahaifina na sauka kafin Allah ya karɓi rai. Na kuma zo jihar Kano na sauka, ina da karatun addini na bakin gurgudu. To kuma ai wannan ma ya isa a bani wani abu in ya ga magana karatu ake.
Sai dai a daren jiya wannan mai yaɗa labaran a dandalin TikTok da sauran shafukan sada zumunta da aka fi sani da Abis Fulani ya bankaɗo cewa wannan digiri fa ta boge ce. Domin ko makarantar ta fito da sanarwa cewa ba ta yi bikin karrama kowa ba.
Inda ta karyata labarin da ake yaɗawa na karrama mutane, ciki har da Rarara.
Fa da zafi zafin ta, European American University sun karyata, sun ce ba su suka ba wa Dauda Kahutu Rarara honorary doctorate degree ba. Kamar ki gani nan, official website ɗinsu ne suka kira shi da fake convocation, da suwa ba da sa hannunsu aka yi a Najeriya ba. Kamar gani suka ce, "The European American University has been informed of an article in the Nigerian press that states falsely that the university has held convocation today at Nicon Luxury Hotel, Abuja, Nigeria. This same incorrect information has been repeated in other Nigerian press. The university has not authorized any convocation to be held in this location today, and this event has been organized fraudulently without the knowledge or consent of the university." Ma'ana wannan taron da aka yi a Abuja ba da sa hannu wannan jami'a aka yi ba, don haka na ƙarya ne, nan na cin amana ne. A nan paragraph ɗin suka kira sunan Dauda Kahutu Rarara ƙarara, suka ce, "European American University has not conferred any doctorate degrees upon Dauda Kahutu Rarara, Alhaji Ahmed Saleh da sauransu. All holders of degrees from university are listed in the register of graduates here." Suka ce these individuals wanda aka lissafo a saman nan are not honorants of the university. Ma'ana ba mu ba su lambar karamawa Dr. Daga jami'an mu. Suka rufe da cewa wannan mutumin da aka ce ya wakilce shi a wajen wannan taron mai suna Musa Audi Isiyakufa, mutumin ba shi da wani hurumi ko damar da zai je representing din wannan university. Najeriya ƙasar mu ta gado. Idan kuma kana so ka tabbatar da abin da na faɗa maka yanzu, ka tafi official website ɗin, ka je Google ka rubuta European American University ka shiga, sai ka rubuta nan search, sai ka rubuta Dauda a nan. In ka rubuta search shi ma, kaga disclaimer, kun gani fake, kun gani ba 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 har ƙarshen labarin, ku karanta ku gani. To ba tambayar da kowa ke yi ne, waye ne ya organizing, ko me yasa ya organizing ba tare da university din sun bashi dama ba, sun bashi authority? Najeriya ƙasar mu ta gado. Amma dai ku gaya min me kuke tunani, me yake faruwa? Ni dai wannan abin is just funny to me, amma ku gaya min abin da ke faruwa a comment section. Allah ya sa mu dace.
Shin a ganin ku wannan mata ka zubar ɗin ne da masu digiri ke yi don nuna adawa da wannan digiri da aka ba wa Rararan? Ko kuwa wankan Rarara aka yi? Don kuwa da mamaki ganin irin mutanen da aka tara a wurin, har da gwamnoni da manyan 'yan siyasa, kuma inda aka karrama ɗin akwai masu ilimi a ciki. Shin yaya abin yake ne? To Allah ya kyauta. A nan kuma cece kuce ne ya barke tun bayan da wannan ɗan gwagwarmayar da ya saba tar'ara da daka don faɗa wa shugabanni gaskiya ba tare da tsoro ba, kowa yadda kan al'umma kan wasu lamura da suka shige musu duhu, mai suna CP on Top, wanda asali an fara sanin sa ne a shafukan sada zumunta ta hanyar suka da caccakar Rarara da yake yi kan yadda yake ban shugabanni da ake ganin suna mana mulkin kama karya.
Mu je kanwa uwar gami na Kahutu ba da kanka a sare. Kayi mun gani mun barka, ai mu ce ma a bari laifi ne. Gonar dusa ga iri ga taki gashi ba alfanu. Hanyar tura saƙon ka bata da alfanu a wajen mu. Mu je zuwa Rara gefe mai ragaggiyar alkunya. Dan ma ka manta a bayan da rabi yayi ka. Mu da kai dan tala ne da talata duk muna shan sofa. Na ji kwanaki har damar masu zaɓar ministoci ka nemi a baka. Ha, ai amfanin ka wajen sada hargitsi cikin al'umma. Babu wani aiki na masu kwalin makaranta da za a ɗauke shi a baka. Kai fa kaman karan farauta ne, dole sai ka yi farauta zaka ci nama. In ka ki farauta ko gurin iyayen gidanka ga rahuni sunanka. Kai barin bakka haka, garin ruwa ake in ya tsagaita wata rana na dora. Kai na Kahutu, a wasan Najeriya fa ka buga faul. Kana taiban wanda ba ma ƙaunarsa. Kai dai ka zaɓi ka gyara miyar gidanka, amma miyar al'ummar ƙasar ka Najeriya ko oho. Ka manta da halin da Auduwalle da Ɗantani da Sa'adu suke ciki, ƴan uwanka na garin Katsina za mu koma baya. Gani kake yi kai ka tsira, kowa ma ya faɗa halaka, haka na gani a irin halinka. Wallahi har da mu a cikin masu yin addu'a a lokacin da aka sace mamanka. Amma yau gashi ta fito ta samu lafiya, kai kuma ka mai da mu yan iska. Ni tambaya nake, ina ma abin yin murna dan annoba ta dawo cikin ƴan uwanka cikin ƙasarka? Ina ma abin yin oyoyo bayan wanda kuke yi oyoyon ku kaɗai ne kuke morarsa, hakan ma kila wa ƙala. Bari na faɗa maka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne wanda zai yi wa fati yake ta kiran ummati ummati al'ummata. Kuma shi kaɗai ne wanda a ranar tsayawa yake zuwa gaban Allah ya masa sujjada saboda yana neman ayyuka al'ummarsa alfarma. To kai kana tunanin mu ba al'ummar ka ba ne ba? To tabbas mu muna da nauyi akan ka, saboda bakin ka ya fi tsayin da zaka fito ka faɗi gaskiya a gane halin da muke ciki. Da iya wannan nake so ka gane kai ma akwai haƙƙin al'ummar Najeriya a bisa kanka.
Kwatsam sai aka wayi gari da ganin ya fito yana maula ga Rararan da ma wasu 'yan siyasa akan a taimaka a sai masa mashin, wanda hakan ya harzuka abokan gwagwarmayarsa, aka ringa yi masa ɗan miki.
Al'umma, wannan bidiyon ina so kuma sharing ɗinsa ya je har inda bani da ikon zuwa. A cikin wannan bidiyon na zo yin maular abin hawa ne. A cikin wannan bidiyon na zo yin maula abin hawa, ku ji maka ku ji comment section ku rubuta mun maula ce. Gaskiya a yau ɗin abin da ya faru da ni a cikin garin jihar Kano wajen zuwa in hau adai sau wani mai adai sau da ya ci mutunci na jizgana a cikin al'umma ya sauke ni daga adai sahunsa, ban ji daɗi ba matuƙa. Hakan yasa nace bari in fito in yi maular abin hawa a gurin wasu mutane da muke tare da su. Dan Allah ku share, ku tsaya ku saurari da wa zan sako, dan Allah dan Annabi.
Ku yi share. Al'umma, mutum na farko da nake so tura mu wannan bidiyon zuwa gurinsa shine Dauda Kahutu Rarara, da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira. Ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura mu wannan sako gurin a Nasiru Ja'oji. Takwarana, ban da abin hawa a cikin garin jihar Kano a yau ɗin nan.
Wato jama'a, ba zan ja ku da nisa ba, kun dai ji abin da wannan yaron ya faɗa. Idan ba ku manta ba, wannan shine CP ake ce mai kowa on top, iyayen surutu kenan. Eh, surutu a baki amma ba a zuciya ba. Watan yan gwagwarmaya a baki amma ba yan gwagwarmaya a zuciya ba. Wallahi kun ba mu kunya. To wallahi yanda kuka ga yaron nan ya fito yana maula, to haka duk wasu mujauratin yan gwagwarmaya na arewa, wallahi duk yan maula ne dukkansu. Ba zan ce duka ba, ɗaya a cikin 10 guda ɗaya za a cire. Guda ɗaya ne za a cire wanda za a ce mai ga ta yin wasu kuɗaɗe ko kuma wasu abu, ya ja baki ya yi shiru dan talaka, ya ja baki ya yi shiru ya ce ba zai yi ba saboda talaka. Wallahi babu shi. Duk wanda za ku gani yanzu fa, abin da yaron nan ya zo yana faɗa fa, ba a san iyakar mutanen da ya dinga bi su taimaka mai manya ba suka yi banza da shi, shine har ya fito media. Kai yanzu kai zaka sa rigar gwagwarmaya kuma ka zo kana roƙo? Zaka sa rigar gwagwarmaya ka zo kana maula? Ka zo kana maula? Ashe ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ina ganin cewa su Aminu J Town, su Dan Bello da suwaye da suwaye, ina musu kallon cewa kamar su ne ba yan gwagwarmaya ba, wasu yara ƙanana da muke tunanin cewa za su taso su biye mana su ɗauki sahun gwagwarmayar. Sai na ga yaran ma ga baki ɗaya da su da su Aminu J Town ɗin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkan su yan maula ne, dukkan su yan maula ne. Arewa, arewa wallahi ba mu da yan maula, ba mu da yan gwagwarmaya. Duka duk wanda ka je ka duba tsarin sa yana yi saboda interest ɗinta ne. Babu wanda za a zo a ce mai ga miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 saboda talaka. Wallahi ba a rinjaye shi ba. Yanzu yaron nan ya fito yana kira, yana kira fa garara, yana kira da ciyamomi, yana kira ga wayanda kullum bai da abun zagi a kansu, in ba bai da abun faɗa in ba zagin su ba. Azzalumai, kun kashe kuɗin talakawa, kun yi kaza, kun yi kaza. Yau kuma ya zo yana cewa ku taimaka ku saya mun mashin.
Ni wallahi ban ga amfanin maula a gurin ɓarawo ba, kuma ban ga amfanin maula a gurin ɗan maula ba. Jiran jira gwauro, jiran jika, sai ya je ya maula to sannan ku bi shi ya baku. Wannan kaɗan na cikin halin talakawan Najeriya. An ji kunya wallahi, sannan an yi asara. Ko dan irin wannan halin ba laifi ba ne a ƙasar nan. Sun riga sun riƙe ta ƙasar, kowa na abinci yake nema al'umma. Tabbas Rara, ba ma ƙaunar ka, ba ma tare da kai, ba ma ƙaunar abin da kake, kuma ba ma son wanda kake yi wa wannan waƙar.
Dauda Kahutu Rarara, da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira. Ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura mu wannan sako gurin a Nasiru Ja'oji. Takwarana, ban da abin hawa a cikin garin jihar Kano a yau ɗin nan. Wani mai NAPEP ya mun gashin mutunci ya
Allah wadaran naka ya lalace. Allah ka raba mu da kwaɗayi da mutuwar zuciya da son kayan sata. Allah ka azurta mu da wadatar zuci. Allah ka azurta mu da halal namu. Allah ka raba mu da maula da bara. Wallahi CP, ka zubar da girmanka, ka zubar da wata kimarka da duk wata daraja taka da mutane da yawa suke kallon ka da ita. Ka sani kana burge mutane ne ba dan komai ba saboda gwagwarmaya da kake da kuma ka hau kai kake nuna cewa kai dan gwagwarmaya ne, kake saka rigar gwagwarmaya. Amma wallahi tallahi yanzu girman ka ya zube, kimar ka ta zube. Babu wani wanda zai sake ganin ka da kima, ba wani wanda zai sake ganin ka da daraja, sai dai ire-irenka masu matacciyar zuciya. Gashi dai a wannan bidiyon ka warware kanka, ka yi magana kuma ka warware kanka. Yanzu dan Allah me amfanin wannan makomar? A ce kana dan gwagwarmaya ka dawo kana maula a wajen waɗanda kake zagi? Kana dan gwagwarmaya kana fito da gaskiya, ka dawo kana nema kana durƙuso kana nema a maka abu lalatacce wanda bai fi ƙarfinka ba, CP. Kuma har wasu suna gaya maka gaskiya ka zo kana gaya musu baƙaƙen magana a comment section. To gaskiya ka faɗo kuma ba nauyi. Wannan halinka kenan ka zo ka bayyana shi a bainan nasi. Mun gode Allah da ya bayyana mana halinka da ɗabi'arka tun daga nan, tun tafiya ba ta yi nisa ba. Amma ka ji kunya, wallahi ka ji kunya, kuma ka yi asara ba ƴar ƙarama ba. Gwagwarmayar da kai a baya da wannan gwaggwabje kaɗin da aka yi duk ya tashi a banza, wallahi ya tashi a banza. Kuma gwagwarmaya ka sani ba wani kake yi wa ba, kanka kake yi wa. Bar tunanin cewa wai kana gwagwarmaya wai ba a neme ka an baka wani abu ba. Ita gwagwarmaya ana yi ne dan Allah da kuma al'umma, ka gane ko? So idan kai gwagwarmaya ka yi ne dan kanka da ƴan uwanka da iyayenka da ƴaƴanka da zaka haifa nan gaba, idan rayuwarsu ta gyaru zaka ji daɗi. So da haka in ka yi gwagwarmaya dan kanka, wannan dan kanka. In ma baka yi gwagwarmaya dan kanka ba, wannan dan kanka. Yawwa, dan ka cire rigar gwagwarmaya ka daina gwagwarmaya ba shi yake nuna cewa wasu za su daina ba ko wasu za su aje. Dan ka zama dan maula, ka zama shashasha su su su, yanzu ka sauka daga layin da ya dace ka koma layin kwaɗayi da layin zilama. So wannan kanka, wannan darajar ka ce da kimar ka za ta yi ta zubewa. Kuma wallahi ka sani Kar ka ga ka koma kana roƙo kana maula, wallahi ɗaya rana muka ga kai abin da bai dace ba, za mu kafe ka ne mu ragargaje ka. Billahi lazi za mu kafe ka ne mu sassoka ma maganganu kamar yadda kake wa mutane a baya. Yawwa, duk da cewa baka kai ma a kafe kan ayi magana akan ka ba, ka sani wannan gwagwarmayar da kake ita ce take daga darajar ka.
Ah, jama'a, kuka ji dan gwagwarmayan ku na maula. Dan gwagwarmaya ya koma maula jama'a, subhanallahi, gaskiya abu bai yi kyau ba. To dama an taɓa gwagwarmaya ne ba tare da sana'a ba? Ai ba zai yi ka fito ka ce wai kai dan gwagwarmaya ba ne kuma baka da sana'an yi ba, zai taɓa yi ba, ba zai yi ba ne ba ai. Yanda kuke ganin su dan Bello na fitowa yana against ɗin gwamnati, yana fito da abubuwan da gwamnati suke mara kyau. Inda bai da sana'a zai yi ne? Ba zai yi ba. Akwai wasu matasan lauyoyi da suke taimakawa mutane a arewacin Najeriya nan, ban san sunayensu ba, na kira sunayensu. Suna fitowa kansu tsaye suna kare mutane. Kun ga ba su da sana'a ne? Ta yaya kai kana son kai gwagwarmaya kuma baka da ko sisi? Abu da taɓa yi ba fa ai. Ai wanda suka ci suka batse su suke fitowa su ce su ƴan gwagwarmaya ne. Ka zauna dai a matsayinka na mai faɗan gaskiya, amma magana wai ka ce wai kana gwagwarmaya, ka fito ka soke wannan, ka fito ka soke wancan a matsayinka na kuma baka da ko sisi, baka da abin da ke ga maka kuɗi kullum. Ana mazancen banza ne. Ƙarshen dai sai angulu sai ta koma gidanta na tsamiya. Mun sani ai. Yanzu wancan da ka gama zagi, ka gama aibatawa, ka gama kushewa. Ba wai muna goyon bayan kowa ba ne mu fa, gaskiya ce, mu ƴan gaskiya ne, mu ba mamma mu ce mu ƴan gwagwarmaya ba, mu dai ƴan gaskiya, inda gaskiya take muna wajen. Ka gama tsitsine mashi, sai gashi ka kafa hoton shi kana mola. To Allah ya kyauta. Amma wannan mutuwar zuciya ne, wallahi mutuwar zuciya, mu gaya ma gaskiya ne. Wallahi zuciyarka ta mutu ne. Inda a ce kai namiji ne tsayayye, namiji zuwa yake ya nema ya rufa ma kansa asiri. Mata aka sani da wannan maulan. In ma maula za ka yi, mai hana ka je ka yi maula a private? Mutane na maka kallon dan gwagwarmaya sai ka buge da maula. To Allah ya kyauta.
Muke taimaka maka, muke tura saƙon naka. Haka kuma na ga Aliyu, shi ma wancan Ali Suwaga da ake ce masa wawa, kana wani gari can kana wawancin ka, dan Dauri kana wani gari kana cewa kana gwagwarmaya. Mu har akwai wata shaida da ake nema a gwagwarmaya cewa bai ta a jikin mu, ko bai ta a jikin mu gata, ko ba gasa a jikin mu ba. Wani kalar kamu ake nan gwagwarmaya wanda ba a kama mana ba? Wani kalar cin mutunci ake? Wani irin barazana ce ba a mana ba? Wawa kana koyi da kuma wancan kana nesa, ka zo kana cewa har za ka yi wani abu. Idan ku yan comment section da ragowar mutanen arewacin ƙasar da gaske kuke, eh, da gaske kuke, an ba ku kunya, an ba ku mamaki, sai ku nemi lambar da na aje, sai ku kira ni, ku ce duk wanda ya baka kar ka karɓa, mu za mu haɗa mu baka. Sannan ku sani ba a yin hukunci da iya bangon littafi sai an buɗe cikinsa. Mun fi ƙarfin ku ce mana surutai muke yi, kuma mun fi ƙarfin a kalle mu a ce mana jahilai ko wanda ba su yi karatu ba.
Kai ka ji wai kai dama kana gwagwarmaya ne domin a taimaka maka, shi yasa ka ajiye lamban ka saboda ire-irenmu wayanda muke gwagwarmaya mu kira ka mu ce bai dace ka tafi can ba, ka zo mu taimaka maka, saboda haka ka zo a ci gaba da tafiya da kai. Ashe ba dan Allah ka shiga ba kenan. Dan na tabbatar da dan Allah ka shiga da ba za ka faɗi wannan magana ba, kuma ba za ka yi wannan abun ba. Ni fa tunda na kwanakin baya ka fito ka nuna wasu banzayen wayoyinka, ka ce wai ka siye su sun lalace saboda gwagwarmaya, na tabbatar da cewa a kana ruwa, ba dan Allah kake yi ba. Kuma kai har ka gwagwarmayar nan ai kana samun kuɗi ai, tunda har kwangila ake baka, kamfani sun baka miliyan 2 waye da waye duk ana ma, duk bai ishe ka ba. Bayan irin ƙarya akawun ɗin da kake cewa an yi hakin ɗin shi nan kuma haɗawa kai ka saida shi ga baki ɗaya ka ci gaba da harkokin, duk bai ishe ka ba. Kana tunanin ba mu san komai ba ne. Kuma sannan kana magana gwagwarmaya, ni dai ka san ka dube ni ka ce Ali Suwaga ba ɗan gwagwarmaya ba ne, ka gaya wani ma a gidan kuma za a ce ƙarya ne. Saboda mu ba wai Najeriya muke gwagwarmaya ko Arewa ba, ka gane, ko kuma al'umma Hausa ba, mu duniya muke gwagwarmaya. Duniya muke gwagwarmaya. Ɓangaren musulunci, musulmai da ɓangaren arna, mu nan muke gwagwarmaya. In ka ga mun yi magana a sai mu kawo gwagwarmaya ta duniya ga baki ɗaya, mu kawo ta gida guda ɗaya ba. Saboda mu jigajigan iyayen gidan muke tattaka ko muke ja da su, ba wai kai ba. Kuma sannan da kake magana ina cikin gida, dan Allah yau a gyara mana area mu kaga in zan ƙara wata ɗaya a ƙasashen Larabawa. Wallahi yau aka gyara area mu, aka gyara garin mu. To ai kai kana da gari ma. Tunda yanzu yau in ka faɗi ka kwanta nan da aka kwantar da kai asibiti, ina ganin uwarka, ina ganin ubanka, suna zuwa suna taimaka maka, ana maka wani abu. Kai kana da iyayen ma, kai kana da garin ma. Dan Allah a gyara mana garin mu ka gani, a ce mana ƴan uwana su koma, wallahi ba zan ƙara wata ɗaya a nan garin ba. To me yake samu a ƙasashen Larabawa banda wahala? Muna zaune a ƙasashen Larabawa suna wahalar da mu. Mene? Dudu nawa muke samu a wata? Mun samu kuɗi mai yawa a wata.
Duk aikin Larabawa, duk irin samun kuɗin shi bai wuce a wata ɗaya ka samu miliyan 2 ba. Babban aiki kenan sai 1,500,000. Wallahi a yau aka gyara eriyan garin mu tafkin Chadi. A yau aka gyara mana tafkin Chadi, wallahi a sati ɗaya na fi ƙarfin miliyan 1. A buga-bugar da zan yi, a kasuwancin da zan yi, wallahi na fi ƙarfin miliyan 1. Ai wannan yawon da kaga mun yi tayi, mun yi tayi, ni Saudiya karkai tunanin jirgin sama na hau na zo. Ka gane ko? Ni da kafa na zo, da kafa na zo, kafin na zo na tsallake ƙasashe, na tsallaka teku, na yi waye da waye na zo. Kuma duk dalilin babu area namu ne. Da akwai garinmu ma, ni Maiduguri ma sai in ka ganna a cikin Maiduguri ma kasuwanci na zo. Sai dai in kawo kifi, mu yan banda ne, mu noman rani, mu noman damuna. Mu ɗauki kifi ko iya Maiduguri da garinmu kaɗai nake yi, wallahi a sati na fi ƙarfin miliyan 1. Lokacin da garin namu yana nan shekara 10 da suka wuce kenan, barantana in kai Hadeja, barantana in kai Kano, barantana in je Asaba, in wuce Asaba kudu kenan, ko kuma Enugu, ko kuma Onitsha, ko kuma Lagos. Ka gani, mu kai kaya mu kawo kaya, kai kanka ka san cewa mun fi ƙarfin miliyan 2, miliyan 3 a sati wallahi, in dai za mu kai kuma mu zo da shi. Me muke samu a ƙasashen Larabawa? Wa'annan azzaluman gwamnonin na Maiduguri suka zo suka rikitar da mu, suka tarwatsa da area tafkin Chadi da bakin bododi, su maida su ga, su maida area a ce ta koma lafiya, ka gani. Ni zan tsaya.